Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Kamar yadda nake ta faɗa kullum, kwana biyu ba zan fito a bidiyo ba saboda ƙarancin lokaci da muke samu. Za ku ga kuma ba ma kawo muku bidiyo da yawa. Yanzu kullum bidiyo ɗaya nake samu nake iya yi nake kawo muku, saboda wannan wata da muka shiga kusan abubuwan da kuma rashin ƙarfin jiki da mutum baya samu da dai ma kuma wannan wata dai na ibada ne, babu lokaci na yin wasu abubuwan. To abu na farko da zaka fara yi, kamar yadda na faɗa na ce wannan darasi na yau zan nuna muku yanda ko da ka kalli status ɗin mutum a WhatsApp ba zai gane kan cewa ka kalli wannan status ɗin nasa ba. To ya za mu yi wannan abun? Tunda misali wani zaka ga ka saka lambar wayarsa a wayarka amma baka so ya gane kan cewa kana bibiyar status ɗinsa ko kana ganin me yake yi. Ya za ka kai wannan abun? Abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Yanzu bar ku gani, gani nan a cikin WhatsApp ɗina. Sai ka zo nan sama wajen ɗigon nan guda uku ka danna, sai ka zo wajen settings. Idan ka zo kan settings, ga kuma wannan chat, wannan account ɗin nan gurin, sai ka danna akai. Kana danna, ga guri nan da aka rubuta privacy. Kun ga wajen privacy ɗin nan aka ce "If you turn off, you won't see a voice receipt or a recipient" ko wani abu. Kawai sai ku zo sai mu danna nan gurin, sai mu kashe read receipts ɗin nan. Kawai ka kashe shi. Kana kashe shi, yanzu kaga ga WhatsApp ɗinmu yanzu bayan mun kashe wannan abun, yanzu gashi. To yanzu bari in koma ɗaya WhatsApp ɗina, shi a can sai in saka status, sai kuma na duba a wannan ɗayan. Yanzu bari in saka status a nan gurin. Kun ga status, sai in danna a kai, sai in danna a nan ina so zan saka status. Kun ga haka, yanzu ga hoto, ga hoto haka, kawai sai na saka shi a haka misali. Kun ga haka na sa status. Kun ga na saka status akan wannan. Yanzu gashi nan, yanzu zai saku. Yauwa, to kun ga gashi ya sauka ko? To ya za mu yi yanzu? Bari mu koma wancan ɗaya WhatsApp ɗin ku gani, mu kalla, sai mu kalli status ɗin ku gani. Yanzu bari mu koma wannan ɗin mu gani, sai mu shigo gurin status. Kun ga gurin status, kun gani gashi nan. Wannan shine hoton da aka saka, wannan shine WhatsApp ɗin da aka saka. Kowa ya san kan cewa dama mun saka wannan hoton na nan gurin, gashi nan. Wannan shine status in kun gani, gashi na kalla, ba na kalli status ɗin da aka saka ko. Yanzu bari mu koma, na kalli wannan hoton. To yanzu bari mu koma wancan ɗaya WhatsApp ɗin. Za ku ko da ya duba mutanen da suka kalla mai status ba zai ganka ka kalla ba. Kun gani gashi nan. In kuka kula da nan ƙasa, gashi nan zero nan gurin, bai nuna masa akwai wanda ya kalli status ba, kuma alhalin ni na kalla a can gurin a ɗaya WhatsApp ɗin. Bari ku gani in ƙara koma. Kun ga haka, bari in ƙara koma. Kun gani mai empty. Kun gani gashi nan na kalli status ɗin. Kun gani gashi nan wannan hoton, wannan abin kaza ya saka. To idan na koma can, na koma kan wancan, ba zai taɓa nuna masa kan cewa ai wane ya kalli status ɗinka ba. Gashi nan, kun gani, kun gani har yanzu zero. Gashi nan, barin danna. Kun gani, kun gani gashi nan har yanzu zero, ba wanda ya kalli status ɗin, saboda me? Na ɓoye wannan ɗina, ba zai taɓa gani kan cewa na kalli status ɗinsa ba. To haka ake yi. Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa. Sannan ina muku fatan alheri, sannan Allah ya karɓi ibadunmu a wannan wata mai alfarma da muke ciki. Nagode.